Duk wanda yake bibiyan tarihin Amerika, musamman ma tun lokacin da shi shugaban ƙasar Amerika na yanzu, Trump, ya dawo dawowar shi na biyu, da irin alaƙar shi da ƙasar Isra'ila, da irin kalaman da yake yi da abubuwan da ya yi a wasu wurare, ya ce zai je ya yi kaza, zan muku kaza wata ƙasa, abin da duniya ba ta taɓa gani ba. Ana gwada ƙarfi dama tun lokacin da Allah ya yi duniya, mai ƙarfi mai ƙarfi ne, mara ƙarfi mara ƙarfi ne. Amma ba a taɓa zama tsirara ƙasar Amerika ta ce ma wasu ƙasashe ko wata ƙasa ko ki yi abin da nike so ki yi ko kuma in zo in maki kaza ba, kuma a bi a yi ɗin kuma a zauna lafiya. Tunda muka ga irin tsayin dakan tsaya irin matsayar Amerika a kan Ukraine, ƙasar Turai ce, Rasha ta faɗa mata, tana ta zabtaran ƙasanta. Turai su gaba ɗaya suka taru suka ce Amerika yi wani abu. Trump ya shiga ya ce to ku banni da ni da Putin. Tun lokacin nan shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. Ana nan ana ta wahalar da mutanen Ukraine na gida ma bai ƙyale su ba. Saboda haka lokacin da Trump ya fara wannan magana ya ce ma Iran ga munan zuwa, za mu juya ku, za mu canza ku, za mu canza yanayin ku, kuma yana zuga mutanen ƙasar Iran ku tashi ku ƙwace mulki daga hannun aminan naku, kuma duk wani makami naku da ba mu yarda da shi ba ku lalata shi, ku kwance duk wani ɗamara na yaƙi da kuke da shi, ku saki ƙasanku kawai. Sannan Isra'ila na riƙe da shi, tana biye da shi. Dama da inda ka ga Amerika a wani lokaci za ka ga Isra'ila. Mun san cewa sai an yi wani abu. Watanni kaɗan da suka wuce, Amerika ta dinga zagaye Iran da manya-manyan jiragen yaƙi. Duk wanda ya ga wannan ya san ko ba jima ko ba daɗe Amerika za ta afka ma Iran. Ido duniya ta sa ido, ba wanda ya ce komai. Shin ya Allah Iran sun ɗauka za su iya roƙo ne, ko za su iya wata dabara ne, ko za su iya wani zama ne da Amerika da za a samu a sasanta? Su ma suka shiga suna wai suna neman sulhu da Amerika. To mu dai da muka ɗan san kaɗan daga cikin irin mu'amalan da Amerika ke da shi da duniya, mun san wannan abin da Amerika ta yi, ta faɗa ma Iran, ta kashe mata shugaban ƙasanta, sannan ta kashe manya-manyan shugaban ƙasar Iran. Tana nan a yanzu haka maganan da muke yi tana ta sa bama-bamai. Isra'ila na ma Iran, Amerika na ma Iran, wasu kuma abokan su suna masu. Ita kuma Iran iyakan ƙoƙarinta tana nan tana ta jefa bama-bamai. To wannan shine abin da Hausawa kan ce ƙilu ta jawo bau. Daga a sake daga kashe shugabannin Iran da kuma cewa wannan za su suna Amerika tana ganin wannan shi zai zama sanadiyyar canza yanayin ƙasar gaba ɗaya. Yanzu gaba ɗaya shiyan nan ta kama wuta. Amerika ba za ta kashe wutan nan ba. Ta samu abin da take so. Ta kashe shugaban ƙasar Iran, ta kashe manya-manyan sojojin shi da manya-manyan 'yan siyasan shi. Komawa gida za ta yi. Za ta bar 'yan sandanta Isra'ila a wurin. Yanzu an ƙara mata ƙarfi. Duk wanda ya yunƙura shi kuma ta yi maganin shi. Duniya ta koma dama yanda take, duniyan nan na mai ƙarfi ne. To yanzu wanda bai sani ba ya sani. Amerika sai abin da ta ga dama za ta yi.
Majalisar Ɗinkin Duniya fa ba rawar da za ta taka?
A Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu in ka faɗi Majalisar Ɗinkin Duniya a wasu wurare da mutane suka san wannan, za su ce maka tun yaushe, tun yaushe. Ai Majalisar Ɗinkin Duniya 'yan kallo ne, sukan zauna dai a Amerika su sha su, su yi turancinsu, su yi a kira ta 'yan talabijin a nuna su, ku bari, ku bari, ku bari, kar ku yi, kar ku yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta sa komi, ba ta hana komi. Duniyar nan yadda muka zama fa yanzu ta mai ƙarfi ce, na gaya maka. Ta mai ƙarfi ce, mara ƙarfi kuma sai Allah ya isa.
A nan dakta, to ina alfanu na alaƙa da yarjejeniyar da aka yi ta shiga tsakanin Iran da ƙasashe irin su Rasha da China har ma da North Korea, da ake cewa duk inda aka taɓa ɗaya daga cikinsu za su yi taron dangi su karawa su marawa ɗaya ba, sai gashi kusan Iran ɗin da ita kaɗai ce ke fafata yaƙi da Amurka da Isra'ila.
Suleiman, mai ƙarfi ba ya faɗa faɗa mai ƙarfi.
Idan ni da kai ƙarfin mu ɗaya, da wuya ka ga mun yi faɗa. Ba damben Hausawa nake magana ba, yaƙi na wanda za a yi irin kare jini biri jini ba a yi. Kowa ya san sa'a shi, kowa ya san tsarin shi. Duk wannan barazanar za ka ji za a ce to muna da yarjejeniya da mu da Rasha ko da China, in aka taɓa mu su ma za su taɓa wanda ya taɓa mu. Ina ka taɓa ganin an yi wannan? Ba sa yi, ba sa yi. Su ma suna da nasu laifukan. Akwai wuraren da suka yi. Shi yasa na gaya maka duniyan nan ta mai ƙarfi ce. Saboda haka idan kana gudun abin da zai zo ya faɗo maka, a taka ka, a murza ka, a yanda ake so da kai, to yi ɗamara. Ko kuma kada ka bari wani abu ya taso wanda zai zama ma mutanen nan sanadiyya su juyo kanka. Kamar yadda za Amerika ta sa mana ido yanzu. Muna cikin mummunan hatsari in mutane ba su sani ba. Tun kafin ta je ta yi wannan abin a Iran, tana ce ma Najeriya ga munan lalatacciyar ƙasa, walaƙantacciyar ƙasa, sun ma riga sun sa mana bom, suna tsine mana, suna ce mana ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Mu Amerika za mu zo mu kare Kirista a Najeriya, za mu zo mu kashe shari'a a Najeriya, za mu zo mu yi kaza, za mu yi zo. Wasu suna ganin kamar wannan duk magana ne. To idan suna neman hujja ko suna neman darasi, abin da ya faru ma Iran ba abin da za ka ɗauka ba ne a hankali. Shi yasa ni a ganina dole 'yan Najeriya yanzu da musulmin da kiristan da kowa su tashi su ɗaga murya, gwamnatinmu dole ta yi Allah wadai da abin da ya faru a Iran. Maganan wai wani suna cewa ai 'yan Shi'a ne, menene menene, Amerika tana da matsala da musulmi. Tana da matsala da musulmi. Ko dai ka bi ta ne a tsugune sai yadda ta yi da kai, ko kuma ka tsaya a kan cewa a'a, ku tsaya American ku, in tsaya a musulunci na, ba ruwanku da ni, to ka zama abokin gabanta.
Duba da cewa Najeriya tana da ɗimbin mabiya a mazhaba ta zai iya zama barazana.
Kwarai, Zai iya zama, wato ka gane, ba nasu kawai ba ne fa. Wannan in abin da Iran, America ta yi ma Iran da zafi, ba na yin Shi'a kawai ba ne. Tana iya yi a kowane ƙasa ta ga dama. Ta yi ma Syria, ta yi ma Iraq, ta yi ma Libya, ta yi ma Afghanistan, ta yi ma Gaza, ta yi ma Lebanon. Babu inda America bata taɓa ba, kuma ba abin da ya faru. Saboda haka a mai da wannan abu kawai a ce sai to ku basu da 'yan Shi'a. Me 'yan Shi'a za su yi ma America yanzu? Ya fi ƙarfin 'yan Shi'a wa'annan. Wannan ƙasa ce take wata duniya can tana nan tana dubawa, ta ce kai yanzu zan zo in gyara maka zama. Ba na son abin da kake yi a gidanka, saboda haka zan zo ɗakin matanka ko inda 'ya'yanka ke kwana a wurin nan, ina so ka bani shi, ko kuma ka juya ƙofar ɗakin da matanka suke, ko kuma ina so kawai in shigo in fita gidanka ba da izini. Ba wanda zai yarda da wannan.
To kenan dakta, haka za a zauna ana zura wa ita Amurka ido ta yi yadda ta ga dama?
To abin da Hausawa ke cewa mai ƙarfi sai Allah isa. Amma akwai matakan da za ka ɗauka ka kare kanka. Ɗaya daga cikinsu shine kan ma ka bata dama. Yanzu Najeriya, ɗauki mu Najeriya, mu ƙasa ce ta babban ƙasa duk Afirka babu ƙasa kamar irinmu. Duk duniya babu ƙasan baƙar fata kamar mu. Ƙasa ce ta cika ta batse duk abin da Allah zai mana na alheri, banda shugabanni. Ya yi mana ba mu samu wanda ya kamata su yi mulkin ba. Ka gane? Yanzu sai kuma muka ɗauki kanmu da kanmu muka je muka Amerika ta ce mu eh, muka ce ga mu da Allah ku gyara mana zama. Duk yadda kuka yi da mu shikenan. Ta ce ni in na duba Najeriya kawai ba na ganin kowa sai Kirista. Saboda haka ko na shigo ƙasan ku ni Kirista zan yi ma aiki. Ba za musulmi sun ce ma Amerika to Amerika mu fa, mu ma fa ana kashe mu, mu ma fa ana sace mu, mu ma fa ana ta kaza. Sai gwamnatin mu ta ce to mun gode Amerika, mun gode, mun gode. A yanzu maganar da muke akwai 'yan sojojin Amerika a ƙasar mu, akwai jiragen Amerika a ƙasar mu. Mu ba a fayyace mana abin da Amerika take yi a ƙasar nan ba. Ba mu gaya ba a gaya mana takamaiman yarjejeniyar da aka yi aka ba aka buɗe ma Amerika ƙasa ta shigo ƙasar mu ba.
Har yanzu ba mu san me ake ciki ba. Shin waɗannan da suke ƙasar nan su kenan? Wata 6 za su yi, shekara 2 za su yi, me za su yi? Sannan wannan kashe-kashen da sace-sacen ƙaruwa ma yake yi. Ƙaruwa yake yi. Shin akwai alaƙa ne tsakanin zuwa Amerika da wannan kashe-kashen da ake mana? Sun tunzura waɗannan mutanen ne, ko dai dama kawai faɗuwa ne ta zo daidai da zama? Ko ma dai menene, idan dai Amerika ta ce ta shigo Najeriya ne domin ta yi mana maganin masu kashe mu, ko da bata ce musulmi ba, mu da mamu da gata, ta ce Kirista, to ta yi maganin wanda suke kashe Kiristan mana.
Wannan matsala ta Arewa, Dakta, kusan yanzu a 'yan kwanakin nan koka da ake cewa za a tunkari zaɓe na 2027, Arewa ba ta da matsaya, ba ta da manufa, ba ta da wasu buƙatu da ta iya fitarwa da murya ɗaya. Kusan kowa da inda ya sanya gaban shi. Ga matsalar tsaro yanzu na ta'azzara, kusan kullum ka shiga kafafen sada zumunta na zamani za a ga al'ummar Arewa da dama da aka kama hannun 'yan bindiga suna kuka a zo a cece su, ana azabtar da su. Wannan gazawa, matsala ta Arewa nan, ta ya za a magance ta? Matsalar kuma tana tsakanin su wane ne?
Baka faɗi wayanda suke ta fito da buhunhunan shinkafa suna kiran talakawa ana ba su na watan azumi. Wannan ma babban matsala ce. Ba a san muna zaune da yunwa ba, ba a san ba mu da shi ba, sai da azumi ya zo. Lokacin da ya kamata in gwamnati ne ya kamata ta taimaki jama'a, ta fito da abincin nan ta yi, sai dai gwamna ya zo, wannan gwamna ya zo a tara mutane a ce to gwamnan wannan jam'iyya ta yi kaza. Inda zan yarda da kai akan wannan magana, Arewa na da matsala sosai. Ba ta rasa wanda za su yi mata magana ta fito da ajandanta ko ta ga kukanta. Ka gane, shugabannin da muka suke mana mulki, gwamnoni, 'yan majalisar mu da sauransu, su ne masu suke zama ko ba ruwansu. Su sun ɗauka koya Arewa ta zama za su dawo ne kawai. Saboda haka a kama, a riƙe ɗin, a sacen, a kashe, suna ganin sun riga sun ci zaɓen nan ne. To ko a zauna a fito da wata ƙungiya ko wasu su haɗu su ce, amma dai mu dai a Arewa tun da muke ba mu taɓa ganin irin wannan zama ba. Kuma muna jiran zaɓen nan ya zo, za mu juya wannan mulki. Ko kuma mu ci gaba muna mu dai Allah ya sa mu dai ba mu yafe ba da sauransu sauransu. Allah ya kai mu lokacin zaɓe. Idan 'yan Arewa na jin zafin abin da ke faruwa masu, shugabanninsu sun juya musu baya, sai dai a samu ɗan shinkafa a watsa musu na watan azumi. To lokacin zaɓe kuwa ku je ku zama 'ya'ya ba bayi ba. Mu ga kuma yadda za su yi. In suka ce za su sa zaɓen nan, su ma sun san za su tuno fitinan da za a daɗe ba a kashe ta ba a Najeriya.
To a ƙarshen da kira za ka yi ga su 'yan Arewa waɗanda suke kuka a kan shugabanni, yayin da shugabannin kuma ana iya cewa hankalinsu ne gabaki ɗaya ya koma siyasar 2027?
Su canza su, mu ma hankalinmu ya koma wurin zaɓe. Mu gaya ma 'yan uwanmu zaɓen nan dai mu dai kada a yi mana maguɗi a kai. Idan jama'a wanda suka yi rinjaye suka ce ba su son wane, to a koci da shi. Wanda suka ce suna so a bashi. Kar a yi wasa da zaɓen da za a yi. Kuma jama'a su fito da kwansu da kwarkwasansu, su yi maganin wannan zalunci da ake mana. Ana marin mu, ana hana mu kuka. Shi ne kawai maganin wannan abu. Idan shugabanninmu ba za su cece mu ba, akwai Allah, sannan kuma akwai ƙuri'a hannunmu. Kar mu yi wasa da ita. Shi ne kawai mafitan wannan abu.